Muna zaman kanmu ne, domin ruwa dai siye muke yi, wuta siye muke, makaranta biya muke, ba abin da gwamnati ta tsinana mana. Yanzu Allah ya sani, kamar ni jama'a, da gwamnati za ta mutu murusko, ba abin da zan yi gezau. Kamar mutum ne dama uwar shi tana haihuwar shi sai ta mutu. Da ta mutu, ana nan kwana 2 sai uwar wani sai ta mutu a makwabta. Shi me zai ji? Ba abin da zai ji, shi dama can haka yake rayuwa. Da haka yanzu kamar ni, ba abin da gwamnatin Najeriya take taimaka mini da shi ko ƙwaya ɗaya. Ba ni cin moreta ta komai jama'a. Haka kuma duk wata gwamnati da take rayuwa a duniya ba abin da take tsinana mini. Don haka yau duk wata gwamnati da ka ji ta kife, sai dai mu sa ido, shegiya ce za ta dawo ko ko ya halacci irin wadda muke so kawai. Amma babu tunanin tunda wacce ta hau mun more, wacce ta faɗi mun shiga uku, babu. Shine muna zaune ne, zaman kanmu muke yi, mu ci abincinmu wanda muka nema. In ba mu nema ba fa za mu kwana da yunwa. Mu kunna janareta, in mai ya ƙare sai dai mu kwana ba wuta. Gwamnati ba ta iya ba mu komai a Najeriya. Wayar tarho gwamnati ba ruwanta da kai. In kana da kuɗi ka saya ka sa kati, in ba kuɗi fa ba za ta kawo wutan NEPA da za ka yi caji ba. In kana da hali ka sa janareta, in ba haka ba ka kai ₦20 a yi maka caji, ka aje ɗanka ya jira kada ɓarawo ya zo ya sace saboda ba tsaro. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ni yanzu a wurina muna zaune ne kawai haka, kamar ka je ka share daji ne, ka je ka zauna. In ka yi noma ka ci abinci, in ba kai ba ka shiga ka sha 'ya'yan kaɗanya, in ba haka ba fa ka kwana da yunwa, don babu wani hakimi da zai kawo maka. Haka muke zaune. Ban sani ba ko ku akwai wani dividend da kuke ci. Ni dai tunda nake makaranta kuɗi nake biya. Ban taɓa cin moriyar gwamnatin ƙasar ta biya min kuɗin makaranta ba. Ba abin da na taɓa ci, komai kuɗi nake biya tun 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 tuni har zuwa yanzu kuɗi nake biya. In zan tafi Kaduna yanzu babu wata mota da zan samu mai sauƙi, saboda gwamnati ta aje wata mota mai sauƙi wadda madadin in biya ₦200 a ce to ga ta gwamnati in biya 70. Ban taɓa sanin wannan ba. Ashe kun ga a irin wannan halin, in kun fahimce ni, me ta tsinana maka? Ba abin da ta tsinana maka. Don haka a wurina, tun daga gwamnatin Obasanjo ta farko, da wadda ta biyo bayanta ta Shagari, da wadda ta biyo bayanta ta Buhari, da wadda ta biyo bayanta ta Babangida, da Shonekan da ta biyo baya, da wadda ta sake biyo bayanta ta Abacha, da wadda ta sake biyo bayanta ta Abdulsalam, da wadda ta biyo bayanta ta Obasanjo kifi na uku da kifi na biyu da kifin da aka taho na yanzu, babu wani abu da ya canza na rayuwata. Duk abin da ka ga na ci ko na sha, to kawai na yi noma ne ko na yi aiki ko makamantan haka. Babu wani abu, babu wani government subsidy. Man fetur yanzu na tashi zan je gidan mai ne, in an ce 65 in sha, in an cuce ni a biya ni ranar kiyama, in an ce ₦100 in biya. Babu wani gidan mai wanda na sani mai rahama a duk Najeriya, duk ɗaya ne. Kuɗi na, in ban da kuɗi sai dai in zauna, ba zan yi tafiya ba. Wannan shine irin tsarin da muke zaune. To ba irin waɗannan shugabannin ne waɗanda ake cewa ai wa ɗa'a ba.